Za mu so mu ji da wa muke tare.
Da farko dai sunana Honorable Gazali Abdullahi Gwale.
Me ke tafe da kai wannan waje?
To, alhamdulillah, kusan babban abin da yake damun mu, yake ci mana tuwo a ƙwarya, muka ga ya dace mu kira. Domin ina ga lokaci ya yi ƙarami zai iya gaya babba shawara, ko ɗa ya gaya ubansa ko ya gaya kakansa. Magana ta Allah, mu daina ɓoye-ɓoye. Issue na insecurity da muke fama da shi a ƙasar nan, especially arewacin Najeriya, yana nema fa ya gagari kwandila. Saboda haka a wannan gaɓar ina so in yi amfani da wannan dama in kira ga shugabanninmu, jagororinmu, ma'ana elders namu na arewacin Najeriya, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dubi halin da arewacin Najeriya yake ciki. Domin ba laifi ba ne da mun ba su shawara. In sun ga dama su ɗauka, in sun ga dama su yi dariya, amma su sani in sun yi dariya nan gaba za ta zama musu kuka. Dalili shine za su tafi su bar baya da ƙura. In ka duba most of them ɗinsu ba su wuce shekara 70, 75, 80 ba. Suna da tunanin za su ƙara ko da rabin shekarunsu ne. Kuma ga abin da suna da ikon su faɗa sun ƙi faɗa. Yanzu ka duba ka ga abin da gwamnan jihar Katsina ya yi. It's good. Da ya ga abin ya dame shi, ya ɗauki elders na jihar Katsina ya tafi ya gana da shugaban ƙasa, ya ce ku gaya masa matsalar jihar Katsina da bakin ku. Kuma ya yi nasara, ko ba komai duniya za ta yaba masa, ai yayi. Ai ita rayuwa kullum alƙalanci ake, ko kana tafe ko kana kwance, za a ce sanda yake raye ya yi kaza, yanzu kuma yana yin kaza. Saboda haka babban kiran da zan yi shine su duba na tsanaki, su kalli halin da ake ciki, su ceto al'ummar arewacin Najeriya daga halin da suke ciki. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama ga wannan yanayi da muke ciki in yi wani tsokaci ko in yi wani martani ga tsohon ministan tarayyar Abuja, wato kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufai. Malam Nasiru El-Rufai, ka ba mu mamaki kuma ka ba mu kunya, domin dai gwamnatocin nan da aka yi da kai aka yi. Amma sai muka ji rana tsaka ka fito kana faɗar wasu maganganu a satin nan da muka yi bankwana da shi, kana magana cewa kana zargin a ofis ɗin shi National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu, da cewa wai suna ɗaukan sponsor ɗin 'yan ta'addan nan. Wato mu a matsayinmu na under age, idan muka kalli wannan speech naka, abin da za mu ɗauka shine dama ka san ana haka kenan, kuma kun yi a gwamnatin ku kenan ta baya.
A'a, baka ji kalaman da ya furta ba na cewa shi a karan kansa abin da ba zai lamunta ba shine haɗin kai da haɗin gwiwa da goyon bayan 'yan ta'adda.
To, shikenan. Idan na sha faɗi a hira irin wannan ce, to idan kana so ka alƙalanci sai ka kalli me ya faru baya, sai ka kalli me yake faruwa yanzu. Sanda ya gwamnatin sa a Kaduna me ya faru? Jami'an tsaro ba su zarge shi a wasu abubuwa guda biyu ba? Suna zargin sa da wani su mutane har guda biyu a airport ana kama su, kuma yaransa ne. Shi me alaƙarsa da su? Ai kowa ga abin da ya faru a jihar Kaduna ko na insecurity, wace rawa ya taka. Saboda haka idan ka zo kana gaya mana cewa kana zargin ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa da wannan abu, to means an taɓa yi kenan a gwamnatin ku, an yi a baya. Yasa kake expecting nan a yanzu ma abin da ake yi kenan. Amma ba rami me ka kula da hanya.
Amma wai misali idan ka ji batunsa, batu yake na cewa a kalli lokacin da yake mulkin jihar Kaduna da kuma lokacin da yanzu jihar Kaduna take. Yana batun cewa alƙaluma da yanda ake faɗar yanayin tsaro lokacinsa ba ɗaya yake da yanzu da ake tafiya ba.
Alhamdulillah. Duba da wannan kalaman naka.
Kalamansa.
Da ni ai bakin ka na ji yanzu. Dama na ji yanzu kuma ka kuma maimaita mu.
A kalamansa
To kalamansa. Mu ɗauka mu shiga jihar Kaduna, mu ɗauki shekarun gwamnatinsa da kuma yanzu. Da ni da kai a shekarun baya sanda yana gwamnati muna fargaba mu shiga Kaduna. Ko dai an yarda da ni ko ba a yarda da ni ba. Da ni da kai muna fargaba shiga Kaduna. Saboda yanayin insecurity da ke faruwa a Kaduna. Shi da kansa yake jagorantar mutane yana fargajaji yana cewa zo a shiga daji na ta'adda suke. Ah, ba rami me ka rami. Ka shiga. An daina ta'addancin da ka shiga. Kuma wace rawa ka taka? Abin da muke so ka gane shine a kawai ana fagewa ne da harbin guzuma ana harbin kasana.
Kawai yana so ya amfani da wani abu ne ya shigar da siyasa a cikin mu'amala. Amma idan muka dubi kalamansa, idan ka tsaya tsaye ka kalli kalamansa, me ya kawo magana cewa ana ɗaukar sponsor ɗinsu a harkar abinci? Wannan yana so nuna maka wai alaƙa ma ba ta kusa ba ta nesa ba ce, ta kusa ce. Wanda kake bashi abinci ko kake bashi ruwa ko kake bashi bis ka san shi ko ma kai ka san shi. Abin da yake so nuna kenan. To in dai har akwai alaƙa, ni na yi imanin al'ummar jihar Kano da Najeriya za su gamsu da ni cewa yanayin insecurity da muka bari a baya na yanzu ya fi na da sauƙi. Domin a shekarun baya sai da aka hana mutane noma, amma a wannan tenuwar ta Tinubu shekara 2 na ana noma. Kuma suka zo suka dinga zuwa sai ka biya jizya, wanda ma ya ga da kuɗi a nan ka kenan. Yanzu ba maganar wannan. Saboda aka harkar tsaro mu a nan labudda ba maganar siyasa a nan, dole ka yaba ma nasu, ba dole ka yaba ma Nuhu Ribadu, domin me? Dan arewacin Najeriya ne kuma ya san me yake faruwa a ciki.
Wai amma batun da ake yi, idan zancen nashi babu gaskiya, me zai hana ku gurfanar da shi gaban hukuma domin ya zo ya amsa zarge-zargen da ya zo ya kawo?
Wato wannan zance haka ne, su mahukunta su suka fi mu sanin abin da ya dace su ɗauka akan wannan gabar. Amma mu abun bakinmu na salati muke tofa albarkacin mu a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma 'yan arewacin Najeriya da abin ke faruwa a yankin, kuma dimokuraɗiyya muke, kuma ta ba mu damar faɗar ra'ayinmu gami da abin da muka gani da ido.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Babban kirana shine, ala kulli halin, idan za ka yi alƙalanci to ka yi alƙalanci na gaskiya, kada ka idan ka yi rufe saboda ganin tenuwar ku ta wuce, lokacin ka ya wuce, yanzu na wasu ne kake so ka shafa musu kashin kaji. Sannan kalma ta ƙarshe shine ga elders ɗinmu na arewacin Najeriya, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dubi halin da ake ciki a yau. Duk da dai muna yabawa jami'an tsaro suna iyaka bakin ƙoƙarinsu, musamman shi jagoran tafiya wato National Security Advisor, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a nemo masana a cikin harkar tsaro su sake ba da sabon salo da za a fatattaki mutanen nan domin arewacin Najeriya ya zauna lafiya, arziki da noma ya haɓaka cikin arewacin Najeriya. Assalamu alaikum.
Dala 88.5 FM Asalo.